Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, wannan juma'ar da ta gabata a masallacin Jibril Triumph, masallacin Sheikh Umar Jibril Umar, wanda aka fi sani da masallacin Triumph. Ya ce malam, kayi mana tafsiri, kayi mana nasiha akan bin iyaye. Malam, wato ina da mahaifi wanda bayan rasuwarsa muka tabbatar ya yi wa mahaifiyarmu wasu abubuwa na sihiri, ya jirkitar mata da tunani a zamantakewarsu, wanda tabbatuwar haka na yanke zuciya na cewa ba zan roƙa masa gafara ba. Amma sau da yawa nakan ji zuciyata tana raya min dai na masa addu'a, sai dai a duk lokacin da zan masa addu'a nakan ji baƙin ciki da takaici lamarin da na samu kaina. Malam, yaya hukuncin wannan? Domin wasu abubuwa ma ba za su faɗi ba. Allah ya saka malam da alkhairi. To da farko abin da ka faɗa yana faruwa. Wani namijin idan yana son mace ta zauna da shi, kuma ya tabbatar da cewa ita ɗin ba ta son ta zauna da shi, wasu mazan sukan je har su wa mata asiri, har su abin da ake kira kafi. Domin kafi bayan na gida na ɓarayi a ƙasar Hausa har akwai na mata. Kaga mutum ya je ya sa a tona soran gidansa a bubbinne layoyi, a ƙwaƙule saman ƙofar gidan nan ma a sa a binne, a sa siminti a shafe, ta yadda in dai wannan layar tana nan to ita matar ba za ta fita ba. Malaman tsubbu suna ba da irin wannan ƙwarai da gaske, kuma tabbas da yawa daga cikin maza suna zuwa suna karɓar irin wannan. To sai dai kamar yadda ka faɗa, kai ka ce kun tabbatar da cewa sihiri ne mahaifinka ya mata, ita mahaifiyar. Tunda ka ce kana da tabbas, ba wani abu da zan ɗorar saɓanin haka. Illa iyaka kawai abin da zan ja hankali a kai game da wannan shine ba dukkanin laya ko guru ko rubutu suke zama sihiri ba. Wannan a ilmance kenan. Ba dukkan laya ko guru ko rubutu suke zama sihiri ba. Laya idan ta zamo ayoyin ƙur'ani aka rubuta a cikinta, ko addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata a sunna aka rubuta aka naɗe, to wannan ba sihiri ba ce. Ko da ka yi abin da wasu malamai suna ganin bai kamata ba, amma ba za a kira duk wanda ya ɗaura laya da cewa ya yi sihiri ba. Amma akwai layoyin da suke na sihirin ne, wanda za ka buɗe laya ka ga an ciro haƙorin ƙadangare, an samo gashin kaza, an yanko likkafani, an yi mai duk an tara. To wannan ko shakka babu sihiri ce. To haka nan rubutu, wata laya ita ma za ka ga duk an rubuce ta da wasu surkulle na shaiɗanu, an yi hatimi, an yi wani gida-gida, an yi kaza, an kawo suna, an rubuta, an yi kaza dai da sauransu. To haka nan wajen rubutun shi ma, idan ya zama ayar Ƙur'ani kaɗai aka rubuta ko addu'o'i na Annabi wanda suka tabbata, ko da an yi abin da ba haka ya kamata ba, amma bai zama sihiri ba, tunda asalin abubuwan Ƙur'ani ne da kuma addu'o'i ingatattu, wanda kuma wasu layoyin in ka buɗe za ka ga irin hakan ne. To amma waɗansu sukan ɗauka duk laya kawai sihiri ce, duk rubutu kawai sihiri ne. A'a, yadda layin da rubutun suka bambanta, haka hukuncin masu yi ma suke bambanta. Wanda ya irin waccan layar kai tsaye zaka ce yayi sihiri, amma wanda ya irin wannan fa ba za ka ce yayi sihiri ba. Wanda ya binne irin waccan layar zaka ce yayi sihiri, wanda ya binne irin wannan fa bai yi sihiri ba ko da bai kyauta ba. To abin da nake so in ji hankalinka a nan, kafin ka ɗau wannan hukuncin dole ne sai ka tabbatar da irin waɗancan abubuwan wanne ne wanda mahaifinka ya yi.
Idan ya tabbata cewa irin wancan ne wanda ba fata muke yi ba, to duk da haka kana da mataki na biyu. Da yawa daga cikin iyayenmu da suka rayu a wancan lokaci na surkulle da sakandami, roƙon Allah suke ce masa, ba su ma ɗauka laifi ba ne. Kuma malaman da suke karantar da su fiƙihu, suke yi musu limancin sallah, suke musu sallar gawa, su suke ba su waɗannan laƙunƙunan. Da haka su a wajensu 100% addini ne. Malami zai zo ya gaya wa matarsa ta addabe shi, ya ce zan baka wani laƙani. To sai ya ɗauka cewa shi ba saƙo ba ne, ba laifi ba ne. Yanzu ne Allah ya mana gata, ya raba mana malaman addini da bokaye, har kake iya ganewa kai. Amma iyayenmu da kakanninmu da suka rayu, su duk abin ɗaya ne a wajensu, ba bambanci, makafi sun yi dare, duk ɗaya ne. To kaga ya kamata ka fahimci wannan. In ka fahimci wannan cewa mahaifinka ga yanayin da ya samu kansa, kuma ya san sihiri ne ya aikata, kuma an faɗakar da shi ya aikata, to ya tabbata cewa ya aikata sihiri, laifin sihiri zai hau kansa, wanda daga cikin hukuncin da za su biyo baya, kai ɗansa ba za ka roƙa masa gafara ba. Ka ɗauki kissar Annabi Ibrahim, babban misali ce. Duk wata matsala tsakanin ɗa da uba, Allah yana buga misali kuma yana mana reference da cewa mu koma tarihin Ibrahim. Annabi Ibrahim mahaifinsa yana sihiri. Annabi Ibrahim mahaifinsa kafiri ne. Amma a matakin farko Annabi Ibrahim bai wa mahaifinsa tawaye ba, sai da ya masa wa'azi. Har ma ya ta cewa zan roƙa maka Allah, ya ta lallamarsa. Shi kuma mahaifin ga irin response ɗin da yake masa, ga irin martanin da yake mayar masa, bar min gidana, sai na kashe ka, sai na yi kaza. Da haka da haka Ibrahim bai zuciya ya daina kula mahaifinsa ba, bai daina gaishe shi ba, bai daina mutunta shi ba, alaƙa irin ta ɗa da uba, kuma bai daina masa wa'azi da roƙa masa Allah ya shirye shi ba, har sai da mahaifin ya mutu akan haka. To da ya mutu akan haka ne sai Allah ya ce masa to daga yanzu kai da shi babu addu'a, an ƙare, ka yi iyayenka, yanzu ka bar mu tsakanin mu da shi. Kuma daga nan Allah ya ba mu ƙa'ida gamammiya, duk wanda ya samu kansa a irin wannan yanayi to ga matakin da zai ɗauka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamata ba ga wani annabi ko sauran muminai suke roƙa wa mushrikai gafara bayan hujja ta bayyana gare su cewa mushrikan nan wuta za su. Domin duk mushriki Allah ya yi alƙawarin wuta zai sa shi. To wanda Allah ya yi alƙawarin zai masa kaza, ka sa baki rashin kunya ce ga Allah. Ba a cewa Allah kar kai kaza bayan ya ce zan yi. A'a, na daga cikin abubuwan da ba a roƙon Allah in mutum ya mutu kafiri ka ce Allah ya masa rahama, ya riga ya alƙawarin ba zai rahama ga irin waɗannan ba. Da haka kai roƙa masa addu'a gafaran ma da kake, kai kanka laifi kake a wajen Allah. Shine Allah ya ba da misali ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Shi ma Annabi Ibrahim roƙon gafarar da ya taiwa mahaifinsa lokacin yana raye ne da ya masa alƙawari, salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi. Yace na baka lafiya baba, kuma zan ci gaba da roƙa maka Allah ya shirye ka, Allah ya gafarta maka, Allah ya ganar da kai. Ya kuma ci gaba da yin hakan, ya cika alƙawarinsa, amma har ya mutum kuma bai gane ba. Shine Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Yayin da Ibrahim shi kansa ya gano mahaifinsa fa cikakken maƙiyin Allah ne, domin ya mutu akan wannan abin da yake na shirka bai daina ba. Tabarra'a minhu, shi ma sai ya daina roƙa masa gafara. Ya ja bakinsa ya shiru. Sai Allah ya yi masa yabo na kirki ya ce inna Ibrahim la halimun awahun munib. Lalle Ibrahim mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai kaifin tunani, mai juriya. Da haka idan ka samu kanka a yanayi irin na saɓani tsakanin ɗa da mahaifi, to ka karanta kissar Annabi Ibrahim wanda Allah ya maimaita ta a waje da yawa a Ƙur'ani, za ta warware maka duk wata matsala da za ka samu kanka a ciki tsakaninka da mahaifanka. Ga abin da suke da shi na haƙƙi a kanka, ga abin da ba su da haƙƙi da shi a kanka, ga abin da dole kai musu ko kafirai ne su, ga abin da kuma ba za ka yi musu ba. Domin iyaye ko kafirai ne su suna da haƙƙin dole sai an bi su, amma a wasu iyakoki. Alaƙar mutum da mutum, duk imaninka, iyayenka duk kafircinsu, in ka ƙi ka ba su haƙƙinsu, in ka mutu sai Allah ya saka a wuta. Annabawa su suka fi kowa daraja ta fuskar imani. Daga cikinsu an jarrabu waɗansu da iyayen da ba musulmi ba, amma dole Allah ya ce ku je ku bi iyayenku, ku ba su haƙƙinsu na mutum da mutum. Da suka yi kafirci wannan bai shafe ku ba, ni da su ya shafa. Amma ku kan sun haife ku, ku je ku sauke haƙƙinku. Laifin wani baya sa kai kai naka laifin.
Mu gane wannan ka'idar kullum. Laifin wani baya sa kai ka samu mafakar ka ce to ni ma bari in yi laifi, ai wane ma yayi. A'a, Allah zai iya yafe wa wancan, kai kuma ya ce bai yafe maka ba, sai me? Kaga ka kwana a ciki. Domin shi fa'alul lima yuridu ne, yana abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. To da haka kaga dai kafin ka ɗau wannan mataki, ni a tunanina, a shawarar da zan baka, kana da buƙatar ka koma ka bi waɗannan ƙa'idoji da waɗannan bincike-bincike da na ce ka yi, saboda abin da za ka yi ibada ce. Lokacin da kake roƙa wa mahaifinka gafara, babbar ibada kake a wajen Allah, kai ma lada kake samu. To kwa kaga ibada ba a gina ta akan zato ko shakka, ana gina ibada ne asali akan me? Yaƙini. Yaƙini. Ka ce Allah ya ji kan baba ibada ce, kar ka ce ita ma ibada ce, to je ka tabbatar da dalilin da zai sa ka ce ko wanda zai sa kar ka ce. Sannan ko da yaushe shi ɗa ko namiji ne, Allah ya sa masa fin son uwarsa akan son ubansa. Mu gaya wa kanmu gaskiya, duk mutumin da kaga yana faɗa da ƴaƴansa dan sun fi karkata zuwa mahaifiyarsu, ɓata wa kansa lokaci yake, bai fahimci rayuwa ba. Shi ma da zai wa kansa adalci, a aje masa ga babansa ga babarsa, sai ya ji ya fi son babar. Haka Allah ya raba, ya sa ƴaƴa su fi son iyayensu mata. To dole ne duk lokacin da aka taɓa maka uwa, ko ubanka ne ya taɓa ta, ko sai ka ji me ba daɗi. To amma tare da haka fa baka da hurumin shiga wannan faɗan, ya fi ƙarfinka. Lokacin da suka ƙaunaci junansu, suka yi I love you har suka same ka, baka nan. Da haka faɗan manya ne, ba a shiga. Za ka ji ba daɗi babanka yi wa mahaifiyarka ba daidai ba, ita ma za ka ji ba daɗi ta yi masa ba daidai ba, amma shiga in ba da sasantawa ba ya fi ƙarfin duk ɗan albarka. Ba ka zuwa ka goyi bayan mahaifiyarka ka ce ai baba yana zalunta ta, sai an yi zanga-zanga an ƙwato mata haƙƙi. A ga wannan gidadanci ne, rashin wayo ne, rashin hankali ne, ba ruwanka da wannan. Abin da ɗan albarka yake iya yi in ya gane babansa yana kuskure, ya je cikin mutuntawa da girmamawa ya rarrashe shi, ya haska masa, ya haska masa. Wani abun wani uban in ka gaya masa zai ce ba za ka gane ba, yaro ne, karatun ya fi ƙarfinka, ba naka ba ne. Domin faɗan manya sai isu, baka san ta ina faɗan ya ƙulli ba. Kai dai kar ka nemi ma labari, kawai ka ce a dai yi haƙuri, shi ne kawai. Amma wani batun in aka ɓallo maka shi kai kanka ba za ka so ka ji shi ba. Da haka wannan shi ne, duk yadda za mu so iyayenmu mata, kada mu ce za mu shiga musu faɗa tsakaninsu da iyayenmu maza, ba mu san me ya haɗa su ba. Mu dai mu ba wa kowa haƙuri, mu rarrashi kowa. In complain ta ma ta ce baya ba ta kaza kaza, in kai kana da shi ba ta, a zauna lafiya. Amma baka cewa sai ka je ka kwato mata, to a ina za ka kwato? To da haka wannan yana da kyau mu fahimci wannan. Wasu iyayen mata sukan yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su ta ‘ya'ya sun fi karkatuwa zuwa gare su, sai su yi ta kunnawa iyayen maza bala'i. Wanda wannan ma rashin albarka ne, ki sa ‘ya'yanki cikin faɗanki da mijinki, ba ki nemi su yi albarka ba. In kina da hankali da tunani, ko sun gano ki ƙoƙari ki ce ba ruwanku. Kai ba faɗa da uba ba, faɗa da abokiyar zama, mace mai hankali da tunani ba ta sa ‘ya'yanta a ciki, saboda ta san ba za su yi albarka ba in dai suka ɗora akan wannan hanyar. Faɗan manya in ba za a ba su haƙuri ba, sai dai a yi me? Sai dai a fita a zubar ido. Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da masu tarbiyya, ba faɗan kishiya da kishiya ne ba sa yi ba, ana yi. Ba faɗan miji da mata ne ba a yi ba, tun asali tun zamanin annabawa har a gidan annabawa an yi faɗan miji da mata. To amma iyayenmu a ƙasar Hausa suna da tarbiyyar da ko faɗan kishiya ba a ganewa, kuma wallahi ana yi. Kun san dabarar da iyaye suke mata? Idan kishiya ta yi wa kishiya laifi za a yi faɗa, ba zagi ake ba, ba gaya wa 'ya'ya ake ba, kawai sai ta zo surfe. A wajen surfen nan tana yadda magana an gama faɗa. Ita kuma sai ta ɗauko niƙa, a niƙan tana waƙa tana yadda magana an gama faɗa. Ba za ka taɓa jin wani. Da haka yaro irin wannan waƙoƙin bai kai ya fahimce su ba, ballantana ya san saƙo ma ake aikawa. Da haka ake faɗan kishiya da kishiya da a ƙasar Hausa. To ballantana ku shi mai gidan, ya ma za a yi ka gane? Ya ma za a yi ka gane? To amma yau da yawa daga cikin iyaye, wani in namijin ne shi ma sai ya sa 'ya'yansa faɗan tsakaninsa da uwarsu. Yanzu bai fi sati 2 ba, wata mata har legal ta zo ta same ni da kukanta, ta ce musiba take fama da ita a gidanta. Na ce menene? Ta ce mijinta ne suna da 'ya'ya guda 7 da shi, ita ba ma ta da kishiya, amma ya sa 'ya'yanta gaba ɗaya ko gaishe ta ba sa yi. 'Ya'yan nan ta ce akwai mai shekara 21 har ta gama School of Nursing, akwai mai shekara 18, akwai mai shekara 16, akwai mai shekara 12, akwai mai shekara 8. Ta ce to mai shekara 8 ɗin ce kaɗai take kula ta.
Na ce to duk yadda ya faru akwai inda kika yi kuskure ko shi ya kuskure ko kuka haifar da wannan matsala a gidanku. Ta ce to gaskiya abin da ya faru malam abu ɗaya ne, ina aje kuɗi a gidana sai in ga ba na gani. To ni sai in fito gaban yaran nan in ce musu ni dai ban ce wani ya bani kuɗinsa ba, amma duk wanda ya ɗauka min na Allah ya isa. To su kuma ƴaƴa ubansu baya gari, yana aiki a wani waje, yana dawowa sai su gaya masa, ai kaji kaji baba ta ce bata ga kuɗinta ba, kuma ta ce duk wanda ya ɗauka Allah ya isa. To shi kuma zafin haka ya fusata, tsinewa ƴaƴansa take a fakaice. Ya zo a gaban ƴaƴan shi ma ya ci mata mutunci, ba mata arziki ba ce ke mutuniyar banza kaza kaza. To shikenan ƴaƴan sai suka tare a wajensa suka watsar da ita. To yanzu kin ga ke kin tsine musu, shi ya tsine miki, kuma kun ɗora saiti a gidan, mummunan saiti. Da haka na bata shawara na ce abin da za ku yi shine ku nemo wanda zai iya gaya muku gaskiya dukanku, a zaunar hadda ƴaƴanku a gidan ai muku hukunci. Su ƴaƴan ai musu faɗa, shi ma mai gidan ai masa faɗa, ke ma ai miki faɗa. To a nan sai ku dawo ku yi balansin, sai a ɗora gidan akan saiti. Ku gane faɗan ku ba na yaran ku ba ne, su daina shiga. Kada wani ya ƙoƙarin ya sa yaransa a cikin faɗansa tsakaninsa da abokin zamansa. In kai haka za su dawo kai ma sai sun cinye ka. In suka gama cinye uwarsu za su dawo su cinye ka. Wannan dole ne. Domin shi duk lokacin da aka nuna wa yaro zagin babba, wanda ya nuna masa ya rubuta ya aje, sai abin ya dawo kansa. In ya gama zage wa'yancan, to ashar ɗin ba zai ƙare ba, yana nan a bakinsa, sai ya yi me? Sai ya ribas. Saboda me yasa ya zagi wancan? Ba saɓani ne haɗa su da shi ba? To duk ɗan adam a duniya saɓani zai iya haɗa ka da shi kowaye. Amma ka gane akwai saɓanin da zai haɗa ni da wannan, dole in bi a hankali saboda wata daraja da martaba da Allah ya bashi. Ko ba komai yana da shekaru, ni ma kuma ina da na ƙasa da ni. In yau shi ya ɓata min, gobe ni ma zan iya ɓatawa na ƙasa da ni. Yau in wani sama da kai ya ɓata ma sai ka zuzzunduma man ashar. To me kake tsammanin kai kuma in ka ɓata wa na ƙasa da kai ya ce maka sannu? Wallahi ba zai ce ma sannu ba. Yadda kai wancan haka zai biyo ya maka. To a ranar zaka gane ashe ni ma wancan da na yi masa ban kyauta ba. To da ka duk lokacin da uwa ta koya wa ‘'ya'yanta su zagi ubansu ko su wulaƙanta shi, to ta rubuta ta aje, wata rana za su dawo kanta. Allah ya sa mu gane. Kuma abin da nake baka shawara ta ƙarshe, duk da na baka wannan ƙa'idoji na waɗancan bincike-bincike, abin da yake akwai da za ka kau da kai gaburan bincike-binciken in ba su bayyana gare ka ba, kawai kai abin da ya kamata ka roƙa wa mahaifinka gafara a wuce wajen, sai ya fi maka alheri. Ka kau da kai gaburan bincike-binciken, domin ba dole ba ne ba. Abin da ya sa na ce ba dole ba saboda akwai shubaha. Duk abin da yake da shubaha to a tafi a shubahar a ƙyale kawai, ya fi a tono garin tone-tone a tono wuƙa. Yanzu abin da nake tsorace maka, in ka je tonowar sai ka gano baban naka 100% shirka yayi, yanzu ya zama sunansa me? Kafiri. Yanzu ita kalma za ta yi ma daɗi. To kawai ka ƙyale abin ya tafi a haka. Su mutanen da sun rayu da malamai, wanda waɗannan malaman saboda yawancinsu ba su da sana'a, yawancinsu saboda kada a ce malam yana son duniya sai suka ki fita kasuwa. In san da malami ya tafi kasuwa, akar makalla hadda ku, to wannan tsoron hadda ku ɗin sai ya sa ya dawo gida ya lifke. Su kuma ba za su dawo su kawo masa sadaka ba, ba za su kawo mai zakka ba, za su je su ci kasuwarsu su siyo yalo da goba da ɗata su kawo ‘ya'yansu, ba za su kawo malam ba. To wannan zai sa malam ya matsu, sai ya fito da dabarun samun kuɗin shiga. Sai su fito da rubutun sha, su fito da menene ladan yanka, duk dabbar da aka yanka kai da kafa na mai yanka ne. Haka duk wannan dabarun kuɗin shiga ne na malamanmu na da, Allah ya ji kansu da rahama. Duk mamacin da ya mutu aka yi masa wankan gawa, rigar jikinsa ta limance. Duk wannan dabarun kuɗin shiga ne. Waye ja musu? Mu muka ja musu wallahi. To wannan yasa sai su yi ta ɗan dabaru. An ce wata mata ta je wajen wani malami neman maganin farin jini da samun ɗaukaka a wajen miji, sai ya ce to wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, a je a rubuta. Sai ta ce a malam mahabbatan minni fa kace, ai kanka kakewa. Sai ce to shikenan, dan dai a tafi dai ta yi ta tafi ita dai shi dai ta bashi sadaka. Sai ce to wa alqaitu alaika mahabbatan minke. To amma wallahi mu gode wa Allah, mu Allah ya kawo mu zamanin da komai Allah ya gama mana shi a fili. Malamanmu da yawa sun fi mu rufin asiri.
Da yawa malamanmu a yau su karantar da mu kuma su taimaki rayuwarmu. Amma malaman da ba su samu gatan haka ba. Abin da kawai ya rage mana yanzu tarbiyya da biyayya in ilimin muna so ya albarka. Malaminka ya karantar da kai ba ko sisinka. Ƙila wata matsala ta same ka ta aiki ka biyo ta wajensa ya maka wata alfarma. Ƙila wani kaza, ƙila wani kaza, duk ba silanka ko ka gode kai wani malamin har za ka yi masa akan matsalarka ya sake rubuto maka amsa ya ci credit ɗinsa. Amma haka baya hana kila in yi ma wani abu ba daidai ba, musamman a siyasa, ka sarfafe shi da zagi, ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta shi, kai kaza. To kake tsammanin a haka kuma ruwa za ta sha? Mafi saukin abin ya ce Allah ya shirye ka. Amma in ya ƙyale ka ko bai ce komai ba, kai ka san Allah ba zai ƙyale wannan zaluncin ba, Allah ba zai ƙyale wannan cutar ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum akarmakallahu. Alaikum assalam wa rahmatullah. Dan Allah akarmakallahu muna barar addu'a. To wannan ta addu'o'i ce, za mu zo kanta a ƙarshe. Takarda ta kusa da ta ƙarshe ya ce malam bayan yin addu'a da sauransu Allah Maɗaukakin sarki ya amsa amin. Sai ce malam tambaya ta ita ce mutum ne yana son wata, ita ma tana son sa, sai ya zama na sana'arsa ƙarama ce, su kuma iyayen suna da yadda za su iya bashi sana'ar da ta fi tasa, sai suka ce kar ya kuma zuwa gidansu. To yanzu ta kai har zina ta shiga tsakani. Wani irin jan hankali malam zai akan haka? Ko shakka babu ka aikata laifi, ka yi ba daidai ba, ka keta hurumi, ka keta alfarma. Domin duk abin da suka yi maka yanzu abin da kai musu ya fi nasu. Su suna da damar su ce ba za su baka yarsu ba, sai abu ta lalama ta sasanci. Amma duk da haka kai baka da alfarma da damar in sun ce ba za su baka yarsu ba kuma ka bata musu ita. Da haka duk abin da za mu faɗa game da abin da suka yi, to ya kamata da farko mu fara jan kunnen ka ba kai daidai ba. Domin kar ka ji cewa abin da kai kamar wata ramuwa kai kamar wani fansa ka ɗauka. Ta'addancin da kai ba ma za a taɓa haɗa shi da me abin da aka yi maka ba, abin da aka yi maka ba. Domin shari'a ta ba wa iyaye dama in ba su yadda da nagartar wanda za su aura wa ‘yarsu ba, kar su aura masa. Kai kuma sai ka je ka nema a wani waje. In kuma kana ganin dole ta san kake so, to sai ka zo ku bi sharuɗa da ƙa'idoji da rarrashi har Allah ya sa su gane in rabon ka ce ka aura. To amma tare da haka iyaye masu albarka kun yi ba daidai ba. Dama manzo Allah ya gaya mana wannan. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk mutumin da kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren ƴarku, to ku aura mar. Kar ku nemi wani abu na uku. Sai annabi ya ce illa taf'aluhu, in ku kuka ki kuka aikata wani abin sama da wannan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta ta faruwa a ban ƙasa da ɓarna mai girma. Za a yi ta cikin shege, za a yi ta zubar da jarirai, za a yi ta haihuwar 'ya'yan gaban fatiha, rayuwar 'ya'yanku za ta lalace. Ita yarinya mace in ta isa aure ba abin da ke gabanta iya a aurar da ita. Duk ƙauna da san da take wa iyayenta in suka sha makance gabanta game da wannan, to tana iya shurewa ta je ta aikata wani abu. Shedan na iya tunzura ta ta je ta faɗa wani mummunan yanayi. To ya kamata iyaye su gane wannan. Lokacin da wani yake son yarka, ka tabbatar da masha Allah a cikin addini bai da makusa, masha Allah cikin ɗabi'a bai da makusa, yana da sana'a ko yaya take wacce zai iya riƙe ta, ko bai da gidan kansa, ko bai da mota hawa, ko da ba a GRA ba, ko da ba ma'aikacin federal gamman ba, ko da a bakin rumfunan wasu yake kasa kaya, yana dai da abin yi, to a aura masa. Saboda mai nema yana tare da samu. Kai ma da baka san yaya ka fara, a hankali ka fara har Allah ya kai ka yanda ya kai ka. Shi ma baka sani ba. Wannan neman da yake yi alama ce ta cewa zai samu. Kar ka yanke masa me hanzarin cewa ba zai arziki ba. Allah ya ji kan Malam Albani ya taɓa faɗa wata kalma ko? Ina jin da yawan ku kun gani Malam Albanin Zaria ya ce lokacin yana ɗalibi yana neman ilimi, tela ne shi. Sai ga wata yarinya budurwa a unguwarsu yana so, lokacin fa sakandare yake yi. Sai ya tura wani dattijo a unguwar ya ce a je a cewa baban waccan yarinya ya ganta yana santa. Sai shi uban ya turo ya ce a gaya masa shi ba zai bawa talaka yarsa ba.
Ana nan ana nan, ashe tela a kwana a tashi ya jariri ango ne ko? Ya ce wata rana ya je Abuja ya dawo harkokinsa na yau da kullum, ya shigo garinsu, unguwarsu, layinsu da zundumemiyan mota ta gani ta faɗa. Ya ce yana yin fakin, Allah da iko sai ya ga baban wannan yarinyar. Ya ce wani ikon Allah, saboda shi Allah mu muke ɗaukan al'amarinsa wasa. Wallahi yanzu za ka yi abu kana ganin ya wuce ka ci bilis, shekara 10 kaɗai za ta zo Allah sai ya dawo maka da abun kwafi da kwafi yadda ka yi, ba ragi ba daɗi. Da Allah ya tashi ramawa amalan Albani akan wannan dattijo, dattijan da Albani ya tura a roƙo masa aure, shi wannan uban ya sake turowa shi ma ya zo wajen Albani ya roƙi yanzu a zo a yi aure. Allah ya tsawaita rayuwarsu ba wanda ya mutu. Ya ce wallahi yana yin fakin sai ga wannan dattijo da shi ya taɓa turawa ya zo ya same shi suka gaisa. Ya ce ka ga malam wane ya wuce? Ya ce yanzu muke magana, caye in zo in same ka, wancan abu ya wuce, ita waccan babbar Allah ya yi ba rabanka ba ce ta wuce, amma ga kanwata ta taso yanzu ka zo a yi. Ya ce wannan amsar da ya bayar bai so ya ba da ita ba, to amma zuciya ba ta da ƙashi. Ya faɗa ne don shi ma ya isar da saƙo ya zama darasi. Ya ce kash malam wane, shekaru 'yan baya kaɗan kai ya turo, ni kai na tura, ka je kaza kaza, ga amsar da ka zo min ka ce shi ya ce ba zai ba wa talaka yarsa ba, yanzu ka koma ka ce masa ni ma Albani na ce ba na auren 'yar talaka. Ya ce gaskiya ya yadda amsar da ya bayar ba ta yi kyau ba, to amma daman masu abin nan suka ce in baki ya san me zai faɗa, bai san me za a mayar masa ba. Kuma shi duk wanda ya fara tsokana shine ɗan ta'adda, duk abin da aka yi masa shi ya ja, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. To da ka dai iyaye masu albarka, masu girma, masu daraja, addinin musulunci bai ce ku bayar da 'ya'yanku ga waɗanda ba su da sana'a ba, amma kar ku zama masu kashe zukatan samari da raina sana'a. Ita sana'a ko mun kankanta ta tafi me sata, tafi sata. A ce wani bayi da sana'a shine aibi, amma in dai yana da sana'a to insha Allahu duk mutumin da ya iya yadda ya fara ƙaramar sana'a, kai ka san zai yi babbar. Shi yasa sau da dama ba mu yadda ba cewa mutanenmu, samarinmu na ƙasar Hausa cima zaune ne. Tabbas akwai cima zaunen, amma dai da yawan samarinmu wallahi ba cima zaune ba ne ba. Masu taimaka musu suka rasa. Samarin da za su rinka yawo a danja-danja da abubuwa na ƙananan sana'o'i don neman na kai, waɗannan bai kamata a ce da su ci ma zaune ko zaune gari banza ba. Suna da zuciyar nema, abin da suke buƙata kawai wanda zai ɗora su ya saita su. Kuma ita ƙaramar sana'a da kake gani, ko mun girman mai babbar sana'a, ita ma ƙaramar sana'a tana da rana. Yanzu duk me ka zama, kar ka raina mai yankan farce, domin in babu shi sai dai ka yanke kayanka, kuma wani ba zai iya yanke farcen nasa ba sai an yanke mar. A baka reza a cewa ne yanke farcen ka da kanka ka gani, in baka yasa ba sai ka yanke hannunka. To ashe mai yankan farce yana da rana a wajenka. Mai wankin takalmin nan da kake wulaƙanta kake rainawa, yanzu a ce iya takalmin mukanka, da yawan attajirai zaka samu mutum mai takalmi kafa 250, kafa 300, a ce ka wanke kayanka alaji. Kuma wata matarka da ka aje a gidan, wallahi baka isa ta goge ma takalmi ba, kai din me? Kai din me? To kaga ashe wannan mai aikin ya wanke takalmin na waje da kake masa kallon banza, yana rage maka wani abu, yana toshe maka wani abu na rayuwarka wanda a gidanka kila da yawa ba za su iya toshe ma ba. Kai wallahi akwai da yawa daga cikin manyan mutanen da wallahi ƴaƴansu na cikin sun suka ce su goge musu takalmi ba za su goge ba, saboda ba su ba su tarbiyyar da za su yi musu irin wannan ba. To ashe kenan kaga duk masu irin waɗannan ƙananan sana'o'in za su yi mana amfani. To bai kamata kullum mu rinka wulaƙanta su muna mai da su baya ba, dan gobe da jibi ba mu san me za su zama ba. Da haka dai iyaye sun yi abin da bai dace ba, kuma wannan shi ya buɗe ƙofar waccan musiba da waccan fitina, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye aukuwar haka a gaba. A ƙarshe akwai masu neman addu'a bisa ga wani bawan Allah da Allah ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya. To muna fatan dukkan marasa lafiyar musulmi Allah ka ba su lafiya, gida da asibiti, Allah maɗaukin sarki ka ba wa kowa lafiya. Mu da baka jarabe mu da wata cutar da ta zame mana alaƙaƙai ba, ya Ubangiji ka tsare mana lafiyar mu, ka tsare mana ita cikin yi maka da'a, ka kiyaye mu yin aiki da amfani da damammakin da ka ba mu wajen mu saba maka, domin mun san in mun yi haka ko ba daɗe ko ba jima hakan zai zamo nadama a gare mu.
Allah madaukin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka shirye mu, ka shirye dukkanin al'ummar mu baki ɗaya. Ka shirye mazan mu, ka shirye matan mu, ka shirye shugabannin mu, ka shirye mabiya, ka shirye 'yan siyasan mu, ka shirye dukkanin waɗanda suke biyayya gare su. Mu gane gaskiya baki ɗayan mu, matsayi akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah ka kauda dukkanin wata husuma da tashin tashina wacce siyasa take kawowa a garuruwan mu. Allah ka wayar da kan 'yan siyasan mu, ka wayar da kan talakawan mu, su gane cewa hidimtawa al'umma shine abin da yake ibada, kuma ba sai an cuce ta ba a wata mafaka, ba sai an fake da buƙata don a cuci al'umma ba da sunan ana mata hidima. Ya Ubangiji, ka ganar da mu wannan baki ɗayan mu. 'Yan siyasar da suke sace kuɗin al'umma ba sa hidimta mata, ya Ubangiji ka ganar da su, su daina sata, ya fi musu alkhairi. Domin ba hujja ba ce ko da da cewar za ka taimaki mutane ka saci kuɗinsu. Allah bai ce dole sai kai musu hidima ba ta ƙarfin tsiya. Kamar abin da da yawa daga cikin ma'aikata da kuma 'yan siyasa ba su gane ba, wani zai saci kuɗin mutane amma duk sai ya kai mutane umara, ya saci kuɗin mutane ya zo ya gina musu makaranta, ya saci kuɗin mutane ya zo ya gina masallaci. Allah duk bai sa kai wannan dole ba, ka bar musu kuɗin su, a aiwatar musu da rayuwarsu yadda ya kamata, ba sai ka yi musu waɗannan abubuwan ba. Dan idan ka je lahira ba za ka ce ya Allah to ai da ne musu satan ne musu kaza ba, wannan kazan ba hujja ba ne shi a wajen Allah. Asali ya ce kawai ka kusaci kuɗin mutane. Wannan shine abin da ya kamata 'yan siyasar mu su fi mai da hankali, su kame hannuwansu daga dukiyar al'umma, su gudanar da wannan dukiyar cikin abin da zai rayar da al'umma a cikin ƙasa. Wannan ya fi komai alkhairi sama da komai. Allah madaukakin sarki ka ganar da mu daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.